أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwa da muke tare da su kusa da wayanda ke biye da mu a nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna jaddada godiya ga Allah mai baiwa, wanda cikin baiwar shi ne ya ara mana wannan lokaci kuma ya haɗa mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin Juma'a na Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a cikin wannan birni na Gusau. Yau safiyar Litinin, ina jin 22 ga watan Rabiul Awwal ko? Shekara 1447 bayan hijirar Ma'aiki alaihi salatu wassalam, da ta yi dai daga birnin Makka zuwa birnin Madina, safiyar da ta yi daidai da sha nawa? 15 ga watan tara, miladiya 2025. Allah ya haɗa mu a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya ɗora mu a kan daidai kuma ya ba mu ikon aiki da daidai. Darasin da ya gabata mun tsaya daidai aya ta 18, ina ji ko? Ko 17 ne, Malali? Aya ta 17 muka tsaya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a ayar da ta gabata bayani ya yi mana na halin da munafukai za su samu kansu a ranar alkiyama. Kasan musulunci haske ne wanda daga duniya ake tashi da shi har zuwa ranar alkiyama, har gidan aljanna. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu misali su munafukai da suka yi musulunci amma haɗi da munafunci. Zatonsu haka za ta faru ranar alkiyama, hasken kalmar shahada da suka faɗa suna zato za a miƙe da ita ranar alkiyama tiryan tiryan har gidan aljanna. Sai Allah ya ba misali ya ce ina ba haka ba ne, matsaluhum ka masalil lazi da nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin, sai ya ce la yusiruna. Ba haka ya faɗa ba, ya ce za su tashi da wannan hasken, amma ina matsalar da za su fuskanta, sai an haska musu hasken, sadda hasken ake buƙata ta sai a dushe. Allah ce haka za a bar su kuma a lokacin da suke da buƙatar hasken sai ya zama an bar su fi zulimatin la yusiruna, ko gani ba su yi balle su ci gaba. Allah ya kare mu. Allah ya hana mu munafunci a cikin musuluncin. To ba wannan kaɗai munafukai za su haɗu da shi ba. Allah tabaraka wa ta'ala sai sifanta su cewa bayan wannan damuwar da za su shiga ta mutum na cikin haske sai a bici hasken kuma shi kenan, kaga iyakar damuwa kenan. Har ma akwai yanda Allah ke faɗi, suna faɗi ko zaruna naktabis min nurikum, ko ba haka ba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Kaji. Subhanallah. Yanzu ka kalla, Allah ya tsare mu da munafunci jama'a. Shi yana ganin an yi sallah da shi, ko ba haka ba? Duk activities na musulunci da shi ake yi, amma bai san munafuncin da a cikin zuciya ta yi ba, ba ƙaramin bala'i ba ne. Sai Allah ce bai ganewa sai ranar alkiyama. Da irin wayannan munafukai maza akwai su jama'a ko babu? Da irin wayannan munafukai mata su ne za su haɗu ranar alkiyama su shiga matsalar da Allah ya kare mu. Allah ce haka za a tashi da su gaba ɗaya cikin taron musulmi karon farko. Kaga suna ganin kamar sun sha, ko ba haka ba? Ana cikin hasken musulunci ana tafiya, kawai sai nasu hasken ya bice. Sauran masu imani su ci gaba suna tafiya cikin haskensu. Idan kana tafiya cikin haske, hasken ya bice, dole ka tsaya. Saɓanin wanda shi bai ko taɓa ganin hasken ba, yana iya dunanawa ya ta tafiya. Ya ce su suna cikin hasken tare da sauran masu imani, sai hasken su ya bice, kaga sai su tsaya kenan. Musulmi masu imani na gaskiya su ci gaba, kaga an bi su baya. A nan ne za su ce ku ɗan yi mana haƙuri, ku jira mu don Allah, tun da mu namu hasken ya bice, ko da mu ɗan ɗosano naku mu samu matsan inda za mu sa kafar mu. Kaga matsala ta shiga kenan. Sai a ce masa a'a, ku koma baya, can ake tahowa da wannan hasken. Ma'ana in ka ga mutum da haske tiriyan tiriyan yana tafiya da shi har gidan aljanna, jama'a lahira ya same shi? To shi an ma'ana ku koma baya, waltamisu Nura, can ake samu hasken nan da kun ka gani gare mu, can kun ka baro matsalar. Ana cikin haka Allah ce sai a sa shamaki tsakaninsu da masu imani. Kaga yanzu ta yanke kenan. An tashi tare amma matsala ta shiga saboda munafunci. Allah ya tsare mu. Shamakin da za a sama, Allah ya sifanta shi ce zahiruhu baɗinuhu fihi rahmat wa zahiruhu min qibalihi azab. Yace katanga guda ce, amma can inda masu imani suke ba yanzu suna can ba, su ko munafikai suna nan. Yace nan bambanci yake, ginin guda ne, shamakin guda ne, amma ɓangaren munafikai azaba ce take tinkaro su daga wannan shamakin, yayin da ɓangaren masu imani su ko rahama ce take tinkarar su. Ana gwada ma dai munafunci ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin itikadi. Amma duk wannan bayani da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana, munafunci a cikin itikadi ake magana. Ka san munafunci ya kasu kashi biyu. Akwai munafunci a cikin mu'amala jama'a, ko ba haka ba? To wannan ma ba shi da kyau, amma dai bai kai matsayin wannan munafunci da zai raba ka da masu imani ranar alkiyama ya hana ka shiga gidan aljanna tare da su ba. Amma dai shi ma illa ce jama'a, ko ba illa ba ce? Illa ce babba. Allah ya tsare mu da munafunci ƙarami da babba. To sai Allah ta'ala ya ce wannan da kaji lalle ɗaya ne daga cikin sifofin munafukai da za su fuskanta ranar alkiyama. Allah ya tsare mu. Sai ya ce mai summun bukmun.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Na'am. Kaga wannan munafunci Allah Tabaraka wa ta'ala ce za ka samu wani na da shi ana ta wa'azi, amma kaga abin wa'azin ya kasa tasiri, ko ba haka ba? Sai Allah ya faɗa ma dalili. Ya ce irin su hum kenan ko? Summun anil haqqi fala yasma'unahu sima'a qabulin. Su Allah Tabaraka wa ta'ala ya san su da wata illa da za ta hana su karɓa, in ka yi wa'azi kamar mai ba za su karɓa ba. Abin da zai hana na farko, A kunnen su ba da shi ake jin gaskiya ba. Allah ce akwai toshiya a ciki, kunnan ba ya saurare gaskiya dai ba ta shiga cikin kunnan, balle kunnan ya jiya, balle ya karɓa ya aiki da ita. Komi ana iya saurare, duk abin da ya zo za a saurara, amma in dai gaskiya ce ba za ta shiga ba. Allah ce bukmun, kuma dangane ma da furta gaskiya ko ga harshen su, su bebaye ne, ba su iya faɗin alkhairi ga harshensu. Umyun, Ubangiji ya ce suna da sifa ta uku da ta hana su karɓar gaskiya. Wace iri ce? Ko ka kawo musu gaskiya ƙuru-ƙuru ba da ido ake ganinta ba, Allah ce su ba su ganin shari'a, ba su ganinta. Don haka fahum la yarji'una anid dalala, duk yadda ka yi wa'azi irin su da wahala ka isko wannan magana da ake yi ta munafinci bata ce a cikin musulunci su gane ta, ba su ganewa. Allah ce kuma akwai wani misali da zai ƙara fassala ko kuma me za mu ce tona asirinsu. Mutum yana musulunci amma a cikin zuciya ta akwai alamar munafunci, wani abu ne da a ɓoye, sai dai Allah yana kawo waɗannan sifofi a matsayin mai alama ga mai wannan munafuncin. Allah ya kiyaye mu. Ya ce ga wani misali, misalin su ka sayyib, ai kamar mutum ne ko jama'a ne suna cikin tafiya, sai ga mamagon hadari minas sama. Ai kaga ruwa daga sama ne ko? Amma wace sama? Ba wannan wanda kake gani ginin sama ba, ba daga nan ruwa yake ba, daga girgije ake nufi. Me yasa ake cewa an saukar daga ruwa daga sama? Saboda girgije yana sama, amma ba daga samar nan da kake gani ta farko ruwa yake saukowa ba. To su suna kan hanya, sai ga irin wannan giragizai hadari masu ɗimbin ruwa, kuma a cikin hadarin zulumat, gashi ya yi duhu. Kasan ana irin wannan hadari, ga ruwa ga duhun hadari, wa ra'dun har da tsawa, wa bar ga walƙiya. A irin wannan yanayi za ta kai ma ya ji aluna asabi'ahum fi azanihim. Wa'annan matafiya saboda tsoro da firgita in sun ga walƙiya me suke tunani? Ba tsawa ba. Za ka isko mutum ma yana toshe kunnuwa ne saboda tsoron tsawar da za ta biyo walƙiya a irin wannan yanayi. Hazar al-maut, duk wannan ana yi saboda tsoron mutuwa, saboda tsawa. Jama'a takan yi kisa ko ba ta kisa? Takan yi. Allah ce to ka ɗauki wa'annan mutanen ka ɗora gabanka, yanzu nan ga sunan cikin ruwa da hadari mai duhu da walƙiya da tsawa, wanda tashin hankali ya kai har suna toshe kunnuwansu saboda kar tsawa ta fada musu ta kashe su. Jama'a ana cikin firgici ko ba a ciki? Allah ce to wannan ka aza shi a matsayin misali ga munafikin da yake musulunci amma cikin zuciya ta babu imani na gaske da Allah da manzon Allah da Alkur'ani. Yanzu menene misalin kenan? Yace sai ka ɗauki mai irin wannan musulunci da munafunci, in za ka kamanta shi da wancan mutum da a cikin wancan yanayi, to yanzu menene ruwan gare shi, shi wannan munafiki menene saukar ruwan? Saukar ayoyin Alkur'ani. Ba su suke fallasa shi ba, ba su suke tuna mashi asiri ba, ba su za su sa shi cikin firgici ba. To shi an ma'ana shi matsayin saukar ruwan can ga wancan shine a ce yau Ƙur'ani zai sauka, za a yi ma manzon Allah wahayi. Yanzu yana cikin firgici da tashin hankali ko ba ya ciki?
Yana ciki saboda Allah alimul gaibi wa shahada ya san abin da ya ɓoye na munafunci, yana ɗarɗar gada Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da cewa wane ɗan wane shi na. Jama'a, ana fahimtar misali ko ba a fahimta? Haka saukar Alkur'ani take a cikinsu. In ana ambata kafirci sai ka ji suna cike da damuwa. Shi a alamar wancan duhu da wayancan mutane suke ciki, wayanda suke abota da wancan hadarin. Duk sadda ka ji ana maganar abu kaza ba ya da kyau, abu kaza kafirci na, ka ji musulmi, Alkur'ani aka karanta yayi bayanin haka, kuma musulmi yana cike da damuwa, jama'a, akwai matsala ko babu matsala? Akwai ta. Su ba su da wa'azi sai dai kaza. Ƙur'ani aka karanta, Ƙur'ani shi ya hana, amma kuma ka ji damuwa, to kana da alamar tambaya. Duk sadda aka ce ga wa'id, masu yin haka ga sakamakonsu a cikin Alkur'ani, sai ka ji suna da tashin hankali da firgici. To in babu rame, mai kawo tashin hankali? Idan aka saukar da hujjoji bayyanannu a cikin Alkur'ani, shi ma tashin hankali na gare su. Shi an misalin waccan walƙiya da wa'yancan suke cikinta. Ai kaga walƙiya kamata ya ta zama farin ciki, ko ba ga batun da haske ne? To amma yanayin yana ba da dama ga wancan yanayi walƙiya ta zama farin ciki, saboda tsoron abin da zai biyo baya. To haka in ana bayanin ayoyi, hujjoji bayyanannu, in ka ga musulmi na zaune ana yi mai bayanin Alkur'ani, ga hujja tiryan tiryan, amma yana damuwa cikin zuciya ta, to akwai alamar tambaya gare shi. Mu kawo tashin hankali a wannan yanayi? Ce wani lokaci ma har toshe kunnuwansu suke yi su munafikan. In ana irin wannan wa'azi, nesa da shi suke yi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Saboda gada su saurari gaskiya su karkata gare ta, kar su saurari imani na gaskiya su karkata gare su, su bar wannan addini nasu na kafirci da munafunci. Saboda su a wurinsu barin abin da suke ciki, duk da sun yadda munafunci ne, duk da sun yadda kafirci ne, sun yadda ba gaskiya ba ne, amma su a wurinsu ba ya da bambanci da mutuwa, gara ma su mutu da su bari. Kaga yanzu halin ya zo daidai ko bai zo daidai da wancan ba? Allah ce to ka bar su, ko an tafi haka ba su kwari kowa ba, kansu sun ka kwara. Saboda me? Wallahu muhitun bil kafirina. In mutum ya mutu yana kafirci, kaga a nan Allah yana fitowa da lafazin kenan. In mutum ya mutu a munafunci, yana musulunci amma zuciya ta babu itikadi, yana da munafunci, in ya mutu haka ya mutu kafiri kenan. Yanzu saboda me suka zama kafirai, jama'a? Saboda Allah ne ya raɗa musu wannan suna. Su ake ba da labari, jama'a, ko ba su ba? Daga ƙarshen aya sai ce wallahu muhidun bil kafirina. Ya zaka ɗauke kalmar kafirci gare su tunda Allah ya aza musu? Allah ce wa'annan mutane kafirai na, kuma Allah ya kewaye da su ilman, duk abin da suke yi Allah ya sani, wa qudratan, kuma ba su buwayi Allah ba. Ashe kaga in ma mutum na munafunci a cikin addini, ga ta yi ma da hankali kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama da shi, jama'a, ko bai gama da shi ba? Ya kewaye da shi ilman wa kudra. Ya san abin da yake kullawa cikin duhu, ya san abin da yake kullawa cikin sarari. Idan ya je ƙasashen Turawa ana mitin, ya san abin da yake yi ko bai sani ba? Allah ya sani. Ya ce kuma shi yana da kudura a kai ne, don haka ka hita batunsu, ba su da tasiri, Allah ya gama da su. Allah ya kiyaye. Kaga wannan dole ne ka yi mamakin irin musuluncin wasu, zai baka mamaki. Akwai waɗanda fa rabawa suke yi, jama'a, ana samun haka ko ba a samu? Family rabawa ake yi, wayannan su yi can, wayancan su yi nan, ko ba a samun haka? In ma ta kama duk sai a taro a yi can, in ta kama kuma duk sai a taro a yi can. Yanzu wannan kana tunanin imani ne na gaskiya? Akwai alamar tambaya, jama'a, ko babu? Akwai alamar tambaya. Wallahi har ga Allah akwai wanda suke yin haka. Za a zauna ne a daidaita, a raba, a ce to ku mun ga kuna da shawa da can, ku yi can, kuma mun ga kuna da shawa da can, ku yi can. Yanzu akwai magana imani na gaskiya a cikin wannan? In ta kama duk sai a taru a yi coci. Jama'a, ana yin haka ƙasar nan ko ba a yi? In ta kama kuma duk gidan sai a taru a yi masallaci. Ana yin haka, jama'a, ko ba a yi? Kaga wannan akwai alamar tambaya ga musuluncin da ke haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu ikon gyara. Allah ka ba mu ikon imani irin wanda yake na tantagarya, babu munafunci a cikin shi. Sai Allah ya ce yakadul barku.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Ubangiji ta'ala yake cewa dangane da su munafukan har yanzu, wancan hasken da suke cikin tashin hankalin shi na sauka Alkur'ani da hujjoji bayyanannu da suke tayan musu da hankali, da Allah ta'ala ya misalta da wayancan da ke tafiya cikin wancan hadari, Allah ce ya kadul barqu yakhdafu absara. Wannan walƙiyar da Allah yake haskawa ta Alkur'ani ta yi kusa ta fisge ganinsu wannan ma na ido ga baki ɗaya. Allah ce kullama adaa lahum mashaw fihi, amma sai Allah ya bar su sadda aka haska sai su samu damar da za su iya tafiya don an ba su da ganin idon. Wa iza azlama alaihim kamu, amma sadda aka bice su da duhu aka ƙwace hasken, waƙafu sai su tsaya. Ubangiji ta'ala ya kawo wannan ne a matsayin misali da me hujjojin Alkur'ani yadda suke rikita su. Idan ƙur'ani ya yi daidai da abin da shi yake a kai, to yanzu sai ka isko ya zama haske gare shi, ana tafiya tare. Sadda ƙur'ani ya saba ma ra'ayi nai, sadda shari'a ta saba ma ra'ayi nai, kuma yanzu wannan ya zama duhu gare shi. Jama'a, ana samun mutanen da haka ko ba a samu? Ana samun su. Kaje na ta faɗa, dan me za a ce an zo rabon gado a ba namiji kashi guda, a ba mace kashi biyu, ko a ba namiji kaso biyu, a ba mace kaso guda? Jama'a, wa ya zo da wannan? Shari'a ko ba shari'a ba? Ƙur'ani ko ba ƙur'ani ba? To shi wannan ya zamo duhu gare shi, bai yi daidai da ra'ayi ta ba, bai yi daidai ba, yana ta kuffar baki a kai. Amma sadda aka kawo dalili na ƙur'ani ko da shari'a kuma ya daidai da tafiya ta yi, sai ka isko wannan ya zamo haske gare shi. Allah ce walau sha Allahu, inda Allah ya ga ba, la zahaba bi sab'ihim, da Allah ya tafiyar da jin su ba gaba ɗaya. Yanzu ba Allah ya ba su da ji ba, gaskiya ɗaya ba su kawar su saurara ko ba shi ba. To inda Allah ya ga dama sai ya mai da su kurame, ko jin wanda ba gaskiya ba a hana su. Wa absarihim, kuma inda Allah ya ga dama da ya tafiyar da ganin, ba yanzu suna gani ba, gaskiya ce abba su san su kalla ko, inda Allah ya ga dama sai ya mai da su makahi, komi ma ba za su gani ba. Allah na da ikon haka ko ba ya da? Yana da ikon haka. Sai Allah ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, kuma abin da duk Allah ya ga dama fa shi mai iko ne akan shi. Yana daga cikin abin da Allah ke iyawa ko ba haka ba? Manyan munafikan nan na musulunci a duniya, in Allah ya ga dama duk mu wayi gari ba su ji ba su gani. In Allah ya ga dama haka na faruwa ko bai ta faruwa? Allah ne kawai ya ƙara musu lokaci ko ba haka ba? Allah ne kawai ya ga dama ya ƙyale su. Wayannan ayoyi da su Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe bayanin Jinsin waɗannan mutane da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara suna zaman haɗaka a birnin Madina. In ka koma da kyau za ka samu akwai muminai masu imani na tantagarya, ko ba haka ba? Allah ya yi mana bayanin su tiryan tiryan. Sannan akwai kafiran da suka hito ƙarara, su ba su yadda da imanin ba, ba su yadda da ƙur'anin ba, ba su yadda da manzon ba, su kuma suka hito suka yaƙe shi. Sai munafukai, sai kuma Yahudu. Haka aka zaura tun zamanin manzon Allah alaihi salatu wassalamu, haka aka yi zaman. To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu bayanin wa'annan ɗabaƙat na wa'annan bayi da abin da ya siffanta kowanne sunfi da shi. Kasan dai mai imani ba ya daidai kafiri, ko ba haka ba? Kamar yadda kafiri bai yi daidai da munafiki ba, saboda shi bai ba musulmi wahala ba, ya koma can ya ɗauki daga. Shi abokin gabanka da ya hito kana gani ne, ai bai baka wahala ba, amma ɗan yaƙin sunkuru ai shi ya ba da wahala, ko ba haka ba? Shi yasa muke ganin yaƙin da ake cewa ana yi a Najeriya ba mai wahala ba ne, sai dai an ƙi, saboda wanda ya noke baka san shi ba, shi in kana yaƙi da shi shine zai wahalshe ka. Amma wanda ya hito ya ce ni ga ni kuma ga inda nake, har ana magana da shi, ana communication da shi, ai kaga ba abokin gaba ne mai wahala ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana kowane sunfi. Ga Yahudawa, su ko aikin su su taimaka ma munafukai. Duk Allah ya faɗa mana haka, ko ba haka ba? E, ku zo mu haɗa kai tunda dai mu kuke wa aiki da rigar musuluncin. Duk Allah ya yi mana wannan bayani. To bayan Allah ya yi mana wannan bayani, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa su gaba ɗaya. Ya ce yanzu dai kowa ya ji matsayi ne, ko ba haka ba? Sai Allah ya haɗa su ya kira su. Da za a gane ku munafukai da kafirai da Yahudawa, da ku aje kun dawo ga wannan hanya ta tauhidi. Shine Allah ce ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Na'am. Da Allah ta'ala ya tashi kiran sai ce ya ayyuhan nasu. Kaga annasu jinsi ne, ko ba haka ba? Da masu imanin da kafiran da munafukan da Yahudawa sun shigo ciki ko ba su shigo ba? Duk kowa ya shigo. Kira ne daga wurin Ubangiji. Menene manufar wannan kiran? Taujihi, ana so ku saurara, akwai wani bayani da tafi. To gashi nan bayani. Budul rabbakum. Ubangiji ta'ala ce kowa ya aje, ku dawo ku bauta wa Ubangijinku. To kaga wanda ke da abin bautawa ka ce ya aje ya dawo ya bauta wa Ubangiji, ko ba haka ba? Akwai buƙata ya tambaye ka saboda wace cancanta, ko ba haka ba? Zan barin nawa. Sai Allah ya ce ga cancantar nan da tasa ake so ka bar naka ka dawo ka bauta ma Ubangijin naka, allazi khalaqakum, saboda shi wanda ake kiran ku yanzu ku bauta ma shine ya halicce ku sadda babu ku, ya ƙirƙiro ku. Wallazina min qablikum, ba ku ɗaya ya halitta ba, duk al'ummomin da kun kaji an yi gabanin ku, ba muna karanta tarihi ba? To shine ya halicce su. Don haka yanzu ya cancanta abota mai ko bai cancanta ba? Ya cancanta.
Don haka ku dawo ku bauta mashi la'allakum tattaqun. Tabbas idan kuka shigo wannan da'ira ta bauta ma Ubangijinku, to kun ɗauki hanyar kare kanku daga azabar Allah gobe ranar alkiyama. Saboda la'alla a wurin Allah ita tabbas ce. A wurin ɗan adam shine adda la'alla, ko ba haka ba? Don shi yakan ƙulla ya zan ƙullin bai tabbata ba, amma a wurin Allah shi in ya ƙulla ƙullin ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Shi yasa la'alla a wurin Allah tabbas ce. Har yanzu in wannan bai gamsar da kai ba, to ka ƙara da wani yanayi da yasa Allah ya cancanci a bauta mai. Gashi nan, allazi ja'ala lakumul arda firasha. Ubangiji ta'ala da muka ce Allah ya kira ku ku zo ku bauta mashi, shine ya halatta maku al'ard, ƙasa ga ta nan firashin ta zamo shinhida gare ku. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi shimfiɗa ƙasa, ya nemi taimakon wani? Kuma sai ya shimfiɗa ta ga ta nan iya ƙarshen duniya. Kuma ba shimfiɗa ƙasar a abin mamaki ba irin yadda Allah ya tsara ƙasar. Inda Allah da ya tashi shimfiɗa ƙasar, ai kaga yanzu da za a kafe ɗin masallaci yanzu daga sahun farko har na ƙarshe akwai inda kafe ɗin yake da bambanci? Ba ya da. Ɗan adam kenan ƙasashe. Inda haka Allah ya yi mana ƙasa, da muna zaunawa? Da ba ta zaunawa gare mu. Ya ɗauki ƙasa samfuri guda ya yi ta ya shimfiɗa ta, ɗauki fako, in an yi ruwa sai dai su gudane, ba su shiga ƙasa balle tsiri ya hito. Da da shi Allah ya shimfiɗa ƙasa duk duniya haka nan, don Allah ƙasa na zaunawa? Ba ta zaunawa. Saboda me? Saboda babu wurin da za a yi shuka. Shi ko ɗan adam ba a yi shi ba sai ya rayu sai ya ci. To kuma inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ƙasa duk badama, don Allah tana zaunawa ta a rayu? Ba ta zaunawa. To wanda ya yi wannan halitta ta ƙasa kuma don ku da irin wannan tsari, wasama kuma ya gina sama bina'an, ga ta nan yadda kasan gini, in ka ɗaga kai, kai da kanka kana ganin alamar gini ne, amma saboda kyautata ginin duk faɗi ne dai baka ji an ce ga wanda ya kai bangon duniya ba ko? Sai Zalƙarnaini ko? Amma duk faɗin rufin sama da tsawon shekarun da ya yi, har yau baka ji ana shela a Majalisar Ɗinkin Duniya ƙasashe da gwamnatoci su yo karo-karo ba, an samu inda ya ɗan fasge za a yi faci. Ka ko san rumfa ko ɗakin ɗin nan in ya ɗau shekaru ana ganin alama ko ba a gani? To kuma mita nawa ne duka? To Allah da ya muku hakan yanzu ya cancanci abota mashi ko bai cancanta ba? Aje wannan, wa anzala minas sama'i ma'a, shine fa ya saukan muku da ruwa daga girgijen da a saman ku. Duk duniya in Allah ya ga dama ya ƙi samar da yanayin na hadari da zai saukar da ruwa, sai dai mu koma masallaci mana roko. Jama'a, ko muna komawa fadar gwamnati? Saboda ba ta iyawa. To wanda ke saukar da ruwan nan daga sama, fa akhraja bihi min thamarati rizqan lakum, da ruwan ne kuma Allah yake fitar da tsiri da sauran 'ya'yan itace wanda shine abincinku. In ana maganar rizqu anan shine abinci. Komi kasaitar mutum, komi girma ne na mulki ko na malanta ko na dukiya, yanzu dai sai ya ci jama'a ko ba sai ya ci ba? Sai ya ci arzikin Allah. Duk yadda aka sarrafa shi cikin leda da wani abu mai kamshi da walƙiya, daga ruwan sama an ka samar da shi jama'a ko ba daga ruwan sama ba? Daga ruwan sama. Kuma wanda ke saukar da ruwan sama nan har arzikin ya samu shine Allah. Shi aka ce ku aje abin da kuke bauta ma, ku dawo ku bauta mashi. Don haka fala taj'alu lillahi andada. In ba ku gane ba, duk abin da aka ce ma bauta don Allah kar ka ɗauke shi ka ba kowa shi in ba Allah ba. Duk wanda ka ɗauka ka ba jinsin abin da ake ibada da shi, abin da ake bauta ma Allah da shi in ba Allah ba ne, to yanzu wannan abin ya zan kishiya ga Allah. Gari wurinka kana da Allah kana da shi. Kuma Allah ya sa mu gane. Duk mutumin da zai tashi neman arziki, Ba wai garinsu ba ya tasan matahiya tiryan tiryan ko haihuwa ko lafiya ya tasan ma wani kabari. Jama'a, bisa ga misali ne nake yi. Jama'a, yanzu da kabarin da Allah abu biyu ne gare shi ko ba abu biyu ne gare shi ba? Tsakani da Allah. Don dai Allah shi ke ba da arziki, shi ke ba da lahiya, shi ke ba da haihuwa, ba shi muka faɗi ba yanzu? To akwai shi garinsu shi Allah ko babu shi? Wannan shi zai gwada ma kuskuren mutum ya tashi ya tai ga kabarin wani neman irin waɗannan abubuwa da sunan ya roƙo su, saboda irin wannan roƙo ibada ne. Allah ya samu gane wannan. Ba a yi ma kowa irin wannan ibada sai Allah. Idan kun yi haka, to yanzu kun azama Allah kishiya, Allah ya kare mu. Sai Allah ce to kowa ya aji, fala taj'alu lillahi andada, kar ku haɗa ma Allah kishiya. Allah yana da kishi. Ya kalli shi yayi ma wannan, ka kalla fa Allah ya isa shi yayi ma gori ko bai isa ba? Shi ne yake mana. Yanzu shi yayi halitta, shi ya samar ma halitta yanayin da za ta rayu, amma matsala ta same ka, ka aje shi a ce ta san mawa ne. Don Allah akwai zalunci ciki ko babu zalunci? Wallahi Allah yana kishin haka. Kuma ba muna keta alfarma kowa ba. Mai kabarin komi alfarma te, komi girma ne, in har malanta ta bashi wannan matsayi, wallahi inda za ka ɗauko karantarwa te ko littafin da ya rubuta, wallahi bai baka wannan dama in matsala ta same ka ta rashin lahiya ka je kabari ne ka nemi lahiya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Ɗauko littafin Shehu Ɗan Fodiyo ka karanta a gani, babu abin da ya faɗa da shi irin wannan. To amma yanzu ka je hubbari, musamman a irin wannan wata na tatuku ake ce mashi ko ne, ka je ga yadda ake cincirindu, ana neman arziki, ana neman haihuwa, ana neman lahiya, ana neman mulki. Jama'a, wake ba da wa'annan in ba Allah ba? Sai Allah ce to ku aji, ku dawo ku bauta ma Allah wa antum ta'lamu. In dai mutum na da hankali ko bai yi karatu ba, ya dibi wannan abin da Allah ya yi, wallahi ya san Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta mashi, shi ya dace a keɓance shi da ibada. Duk wanda ba shi ba bai kamata ka tasan mai da wata bauta ba, don bai kamata a bauta ma kowa ba sai wanda ke halitta. Jama'a, ina fata ana gane haka ayoyin suke faɗa mana. Duk wanda ba ya iya halitta bai kamata a bauta mashi ba. Kaga irin wannan sau da yawa sai ka isko mutane in ana wannan bayanin, sai dai wanda Allah ya keɓo, sai ka ga ya kasa aje son zuciya ta don ya fahimci bayanin Alkur'ani da daidai, kuma ƙur'anin bayanin shi a tattagare gaskiya, sai dai wanda Allah ya shiryar. Allah ka sa mana shirya a cikin zukatanmu. Ina jin in lokaci yayi nan ya kamata mu aje karatun yau. Bayanin da daidai Allah ya ba mu lada, wanda akwai kuskure ciki kuma ba manufar mu kenan ba, Allah ka yafe mana kuma ka cire shi cikin zukatan masu sauraren mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.